An yi wa wata yarinya mai suna Glory 'yar shekara 10 kisan gilla a ƙaramar hukumar Birnin Kebbi a jihar Kebbi a ɗakin mahaifiyarta. Shaidun gani da ido sun tabbatar da cewa kallo na ƙarshe da aka yi wa yarinyar shine lokacin da mahaifiyarta ta aike ta share mata ɗaki. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kebbi, SP Nafi'u Abubakar, ya bayyana matsayin hukumar 'yan sanda kan lamarin. Wani maƙwabcinsu a unguwar Badariya ya shaida cewa kallo na ƙarshe da aka yi wa yarinyar shine lokacin da take wasa a wajen gidansu, sai mahaifiyarta ta ce ta je ta share mata ɗaki. Ya ci gaba da cewa a lokacin da yarinyar bata dawo a kan lokaci ba, sai mahaifiyarta ta aika ƙanwarta mai kimanin shekara 5 ta kira ta. Lokacin da ƙanwarta ta shiga ɗakin, sai ta same ta tana riƙe da wuyanta da igiya, an shaƙe ta da ƙarfen tagar ɗakin. Mahaifiyar yarinyar ta ce yadda aka kashe ta ya zo musu da mamaki, saboda babu wanda ya yi tsammanin za a iya kisan gilla ga yarinya mai wannan shekaru irin nata. Mahaifiyar ta tabbatarwa jaridar Daily Trust cewa an kai rahoton lamarin a ofishin 'yan sanda domin bincike da ɗaukan matakin da ya dace. Sannan kuma an kai gawarta a ƙauyen iyayenta da ke ƙaramar hukumar Zuru domin binne ta a can. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar, SP Nafi'u Abubakar, ya ce har yanzu ba a yi masa bayani kan lamarin ba. To Allah ya kyauta.